Akramakallah, da farko za mu so masu kallo da bibiyan mu su ji cikakken suna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi aqdim dar azim. Assalamu alaikum. Sunana Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Akramakallah, a cikin wannan ƙasa tamu baki ɗaya kusan za mu iya ce ana cikin wani mawuyacin hali na yunwa da matsuwa da jama'a suke ciki, kuma kwatsam sai muka ga an samu wata faraga wacce a abinci yana isa gidajen al'umma a shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau. Shine muke so mu ji shin wannan rabon ya tabbata da gaske ana yin shi kuma daga gurinka ake yin shi?
To alhamdulillah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. A wannan rabon abinci da aka yi, alhamdulillah, dama abu ne wanda mu a nan wajen shehi an saba. Abinci ne aka turo wa, aka aiko Maulana Sheikh Usman Bauchi, saboda aka turo masa da jama'a da jama'ansa radiyallahu anhu, Maulana Sheikh Usman Bauchi. To da muka zo, alhamdulillah, yadda shehi ya rene mu a kai, koya mana, tarbiyyance mu. Dama shi shehi duk wanda ya zauna da shi zai lura cewa a aikace ke tarbiyyantar da mutane ba da magana kawai ba. Yana yi, yana koya mu, kuna gani, a girma akan abun a saba. So da aka kawo, alhamdulillah, muka bi tsarin rabo, iyalan shehin da sauran na cikin gida, 'ya'ya da kowa, almajirai da maƙota da jama'an gari da na kusa da na nesa. Allah kuma ya sa abun albarka, ya zama maƙota da ko'ina da na nesa da almajiran shehi da ko'ina da ko'ina, abun ya samu ya kai, alhamdulillah. Ma'ana dama shi al'umma ne, kuma duk waɗanda shehi ke rataye da su wanda daman suna nan jama'a ne, an san shi da jin ƙai da riƙe almajirai da maƙota da duk inda kowa maki wanda ya kamata a taimaka. Domin da muna raba, tun muna raba masu iyali masu aure muna gani, da kuma mata zawarawa waɗanda suka zo ba su da mazaje, da uwayen marayu da marayu, sai zama har mun raba har da samarin da ba su yi aure ba saboda yanayin da ake ciki na cikin gari da suka zo irin mudu ɗaya, mudu biyu, mudu uku, wanda bai da aure ce misali wani zai ce maka shi ɗalibi ne a makaranta university, zai zo ya ce mana yana, za su zo su ce mana su ga su ɗalibai ne a can ɗin girki suke abin da su ci a makaranta, su ma suna buƙata, sai mu ɗiba su ma mu rarraba a babba su. Wannan shine tsarin da muka bi. Wannan duk ba wani abu ne, ni'imar Allah ce, muwafaƙarsa ce, ba iyawan ba, ba gwanintan mu ba, ba wani abu ba. Wannan shine abin da kullum muka saba faɗi a karatu na shuhudul minna. Ma'anar shuhudul minna, duk abin da bawa Allah ya masa muwafaƙa a kai, ya mero Allah da abinsa cewa Allah ne ya yi. Abin da kuma ya zama na sifa na naƙasa, na tawaya, bawa ya danganta zuwa ga zatinsa don shi ne bawa. Wannan shi ne ladabi da Allah, ladabi wa Allah cikin mu'amala da Allah. Duk inda Allah ya ba muwafaka ya abu daidai, ya mayar wa Allah muwafaqar ta riga ce Allah ɗinka mai kyau ya sa masa a jika. Wannan ba ma a jiki na rigan shi Allah saka ba, jikin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya saka, tunda shi ya raba. Ni wakilci na masa radiyallahu anhu ardahu, tunda kayansa ne, kuma alhamdulillah jama'arsa ce, al'umma tasa ce, dama shi na jama'a ne, jama'a nasa ne, radiyallahu anhu ardahu. Mun gode wa Allah kan samun shehi. To wannan shine insha Allah.
Na'am, akan kallahu, wannan tallafi da ya zo ma Maulana Sheikh, shin ya zo daga wasu ƙungiyoyi ne ko kuma daga ɓangaren gwamnati ne aka?
A'a, dama abin da yake faruwa shine ba wai jiya tuntuni sun yi magana cewa za su turo, za a turo Maulana Shehi abinci tare da za a aiko masa da abinci ga muna jira. To tunda in an faɗa dole za ka jira sai ya zo. So da suka ce za a kawo, muka jira.
Ba mu yi magana ba sai da muka tabbatar ya shigo hannu, saboda kar mu amsa zai zo kuma ya zo ko an samu jinkiri bai zo da wuri ba. Yana isowa kuma cikin dare, washe gari da sassafe muka tashi da rabo muka rarraba kuma ya je ko ina, alhamdulillah. Saboda dama wani shine tarbiyyar musulunci. Shi wanda ya noma ma a gonansa irin wannan ciyarwan yake. In dai ka bawa shi al'umma ka bawa. Haka shi muka tashi muka ga yana yi gaskiya. Bai rizabin komai ma wani, bai taɓa rizabin wani abu a kansa ba. Haka ya koya, haka ya koya mana, haka yake yi. Kuma ita al'umma, kamar yadda watakila na san za ka yi magana a kai, dama abin da ya kamata a ga yadda shi yake haka ya kamata a ga iyaye malamai suna yi wa'azi a aikace. Alhamdulillah, ana ganin waɗansu suna rabawa, waɗansu malaman su ma Allah ya saka musu da alheri. Irin wannan ana so ya zama ya game ko ina, ba malamai kawai ba, har Allah zai haɗa attajirai. Shi wannan spirit na sharing wato babban principle ne a musulunci, a kansa musulunci ya ginu. Ya kamata mu fahimci wannan rukuni ne wajen gina addini ba. Wannan spirit na sharing, wato wannan ruhi na sadaukarwa da rabawa tare, na ci tare, abin da ake kira ci tare. Da ka tashi kana yaro ka ga babanka bai cin abinci shi kadai, sai ya fito da abincinsa, makocinsa ya fitar da nashi, wancan makoci. Dama yanci bayan magariba muna yara, ko da ke mu lokacin mu tun da mu gidan mu ana wazifa, a lokacin ake wazifa, amma bayan isha'i wanda suke wazifa sai bayan isha'i gidaje duk za su fitar da abincinsu a taro a gindin bishiya, watakila in a ƙauyuka ne, in a birane, ko a zauren wani magidanci guda ɗaya, a taro abinci, kowane magidanci ya fito da nasa. Baƙo da ya zo ma bai a wurin zai ci ya ƙoshi, wanda bai da iyali ma nan zai ci, sai abincin ya albarka. Uwaye mata, ba na tsammanin mutum zai kai shekaru na yanzu, yau shekara na 49, alhamdulillah, 50 ba ɗaya kenan. To ba na jin za ka kai shekaru na irin environment da na tashi, ka ce ka tashi kaga babanka na ci abinci shi kaɗai, ba zai yi ba. Zai zama ka tashi ne ka samu yana ci tare da jama'a, saboda wannan shine koyarwar musulunci. To kaga wannan na nuna mene? Yana nuna wato koyarwa ne. Ba wanda za ka ga jatun masa za ta ci abinci ita kaɗai, ta tsiba a plate, ta je ta zauna akan dining table tana ci kwata-kwata. Za ka samu wato a koyarwar musulunci wannan ba haka ake yi ba. Wato za ta ci tare da kishiyoyinta ne, ko ma watakila da matan makota in gidan yawa ne. Haka dai musulunci ya koyar. So wannan yana da muhimmanci cewa a fahimci cewa musulunci dama akwai ruwansa, wato ya saba da wannan cewa ya saba da wannan cewa haka ake cira. Sannan mun koma hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga Makka zuwa Madina, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya saba, haka ya koyar. Mutanen Madina, mutanen Makka sun taso sun zo Madina hijira. Da suka zo Madina, akwai wanda ya zo Madina ko takalma babu a gabansa cikin muhajirai, da imanin su ko suka gudo. Ukhruju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna rasul ulaika humus sadiquna. An kore su daga gidajensu, daga ma da komai, suna zuwa lansar suka rungume su, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. To wannan ukhuwa islamiyya ita ya kamata muraya, al'umma ta tashi ta koma wannan. Wallahi tana koma wannan. Ina so in tabbatar maka abincin da yake garin nan a yau, ana ji, ban ce duk mu fitar 'yan kasuwa sai da sai kowa ya fitar a cinye ba, amma da kowa abin da zai girka yau yake da ikon girkawa a yau, kuma yana da na gobe da na jibi, wallahi yana iya karya farashin abinci a garin nan, ko gwamnati ba ta sa hannu ba. Abincin da yake garin nan, wana adadin waɗanda suke iya ciyar da kansu, ka samu ko mutum ɗaya da zai iya ciyar da kansa ya ciyar da mutum biyu uku a yau. Wani kuma yana ciyar da kansa da mutum biyar goma, wani yana ciyar da kansa a yau da mutum 20, 30, 40. Ko ma a fito da dukkan abincin da aka girka a gidaje a masa ci tare banda wawa. Wallahi wallahi yau garin nan ba mai kwana da yunwa. Haka kowane gari.
Allah alƙawarinsa ne, ba za a wayi gari a garin da bai ba da abincin da za a ci a ƙoshi a garin ba, in ba wata jarabawa ba. In jarabawa ne, an yi zamanin sahabbai. Ina jin musulunci bai san wani sarki adali ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar kamar Umar ibn Khattab ba. Bawan Allah, mutumin kirki, ya khilafa, amma a zamaninsa an yi yunwa na Amul Ramada. Ba wai ina faɗin cewa wannan halin da ake ciki gwamnatoci ba abin da su iya ba ne, suna da abin da su iya yi. Abin da zan kira ga gwamnatoci, watakila bayan raba palliative da raba abinci da suke yi kamar irin wannan ɗin da ake daga gwamnatin tarayya, suna raba abinci ko ina wuraren gidajen manyan malamai misali, ko saboda ai wannan. To bayan wannan, abin da muke magana, akwai buƙatan policy na gwamnati wanda shi ya fi ma zama effective akan raba abubuwa. Misali na farko, misali idan da za ce kuɗaɗen da gwamnati take kashewa kan palliative, a ce za a iya mai da shi kan tallafin mai misali, don kuɗin ya koma aljihun kowane talaka. Saboda kuɗin in ka ce an kashe biliyan kaza a jiha kaza an ba su abinci, an kashe biliyan kaza a raba talaka a siya musu motoci mai arha, in dai har za a zo kuɗin kai tsaye kan tallafin mai, ko da ya rage man, kuma a tabbata an yi flooding market da product ne, ma'ana man ya game ko ina yadda wani ba zai iya ɓoyewa ba misali, to da sassaucin da za a samu sai ya fi na abincin ma misali. Na biyu, gwamnati ta ce yadda da ta faɗa kwanan baya, ta buɗe boda ta shigo da abinci babu duties, ta cire duty kan abinci, cewa duk wanda ya shigo da shi ya zo ya sayar ba zai biya harajin ko sisi ba daga nan har abinci ya fito daga gona. Tunda yanzu ana gona, ba za mu iya cin na gona ba. In ya zo, in na gona ya fito, sai ta sa duty akan na ƙasan waje. Amma yanzu don a yi rescue 'yan Najeriya daga yunwa, wallahi kwana 2 na ga tashin hankali. Ban san cewa yunwan da ake ji ya kai haka ba wajen rabon abincin nan. Wallahi abubuwa da yawa da suka hana ni bacci. Na yi mamaki yadda ka san gwal ake raba ba abinci ba. Mutane suna kokuwa kamar su kashe kansu, mutane suna doke-doke, mata abun tausayi, duk abin da ta samu sai kaga ta fashe da kuka, tana ganin kamar an ceci ranta, kuma cinya za ta yi komin yawansa za ta cinye ta sake jin yunwa, amma kuma ji take kamar an kwaci ranta kaman. To wannan, amma kaga policy na gwamnati in ta ce ta buɗe boda wajen shigo da abinci ba duty, ko an ƙi ko an so, farashin zai faɗi yadda kowa zai affording, kowa zai iya saya. Idan aka yi haka, in ya so bayan na gona ya fito, don kar a karya manoma, sai a sa duty akan na ƙasan waje watakila. Amma a yanzu kan gaskiya akwai buƙatar quick intervention har wajen at the level of policy making ma, ba wai raba palliatives kawai ba.
Akaramakallahu, sabida halin da ake ciki, dole daɗin da al'umma za su ji dangane da wannan rabon zai dawo gare ka. Ya ka ji bayan abubuwan da ake samu, maganganu na jin daɗi daga gurin al'umma cewa
Wallahi al'umma alhamdulillah tana ta farin ciki da ni kan ai ban da wani abu nawa, duk na shehi ne Maulana shi, Allah ya saka masa da Maulana Sheikh Usman Bauchi. A wakilci muke masa, ana ji abu ne wanda ya gwada mana yadda ake yi, kuma ya ɗaura mu a kai, shine alhamdulillah muka yi. Kamar yadda ba fa ma bikum min ni'matin fa min Allah, shi ma shi in ka koma masa ba zai karɓa ba, zai maida wa Allah ne. Ya ce Allah ne, saboda haka yake tsarin bayi, haka Allah ya koyar, haka ya tarbiyyantar da annabawansa ma akai. Annabi Ibrahim na gaya mana lokacin da yake barranta da mutanen Babila, arna masu bautan gumaka: "Afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa abakumul aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin allazi khalaqani fa huwa yahdi wallazi huwa yut'imuni wa yasqin." Muna jira ce huwa allazi yumriduni wa yashfi, sai ce wa idza maritu fa huwa yashfi.
Ba ni ba ku, da ku da iyayenku da kakanninku masu bautan gumaka, wallahi ba ni ba ku, innani bara'un mimma ta'buduna illa allazi fatarani a fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Illa allazi fatarani illa rabbal alamin kenan. Allazi fatarani allazi khalaqani fa huwa yahdin. Ana ji? Allazi fatarani fa innahu sayahdin. Wallazi yutimuni, Allah da halicce ni wanda yake shiryar da ni. Ba ni ba ku, na koma na tubu na bar ku gaba ɗaya, na koma Allah ubangijin talikai wanda shi ya halicce ni, shi ya shiryar da ni, shi yake raya ni, shi zai matar da ni in mutuwa na ta zo. Ya kamata ce wanda shi ke ɗaura mun ciwo kuma ya warkar da ni, sai ce a in na ciwo shi ke ban lafiya. Kaga ciwo bai ɗaura wa Allah, kuma Allah ke sa ciwo, tunda ba wanda ke ɗaura ciwo sai Allah. Wayansu suka bi durrin falara da ana ganewa wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wayansu suka kalla bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Wayansu suka bi khairin fa ala kulli shay'in qadir. Amma sai bai danganta wa Allah ba. To wannan shine imani. Kuma muna kira ga gwamnatoci su ci gaba da ƙoƙari wajen irin wannan, da kuma sannan ƙari kamar yadda na faɗa cewa su ma masu hali da shuni kasuwa ce Allah ya buɗe. Ana ganewa? Kasuwa ce Allah ya buɗe. Na. Hello? Na.
Sai ana ta maganar rabo ne.
Ha.
Mutane suna ta cewa a kira musu godiya.
Na.
Yadda abubuwan ya isa ko'ina.
Alhamdulillah.
Wallahi. Sai kuma wasu 'yan tsakani sun shiga wajen 'yan uwa manya suna da mara daɗi haka.
Allah ya saka. Muna karatu ko za mu yi waya daga baya?
To shi kenan.
Ana ji ko? To shine. Wannan shine abin da yake akwai.
Kira da za a yi a ƙarshe ga masu hannu da shuni da
Yauwa, kiran da muke musu shine su yi ƙoƙari. Allah buɗe wani kasuwanci da bai hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Yana cewa yana ƙalubalantan 'yan adam. Falakta mal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw itamin fi yawmin zi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Ana ji? Don me da hana ɗan adam ya kutsa aqaba? Ko kun san me aqaba? Shine yantar da wuyan bawa, ko kuma ciyarwa, ba kullum rana ba, ranan da ake tsananin yunwa. Ana ji? Ran da ake tsananin yunwa, ranar da ciyarwa ya fi tsada. Fi yawmin zi masgaba. Wa za a ciyar? Yatiman maraya za makraba ɗan dangi, aw miskinan ko miskini za matraba, wanda hatta tabar mabara bai da ita, akan turba yake zama yana bara. To kaga wannan Allah fa na da abinci da ya ba su ba, ya hana, ya baka damun ba su kai. Kai tun da kaga ya aiko ka ba su, kai ka san cewa ba ya rasa ba ne, bayinsa ne fa, ba bai son su ba ne. Kawai ya so ka da falala ne yasa ya bayar ka bayar. Allah ya taimake mu, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya karɓa mana. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala sayyidina Fatima. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Allah.